A yau ranar Lahadi 9 ga watan Yuli na shekarar 2025, a fadar shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani an gudanar da wani biki, gagarumin biki na ƙaddamar da taken ƙasashen AES wanda aka fi sani da L'Hymne National. Tun bayan kafa ƙungiyar AES an gudanar da abubuwa daban-daban a wannan ƙungiya, kama daga logon ƙasashen AES aka kai ga ƙirƙirar tutar ƙasashen AES. A yau dai an gudanar da ƙaddamar da taken ƙasashen AES wanda za ku gyara zama domin mu saurari wannan take a tare da ku. Amma kafin nan dai an gudanar da gagarumin wannan biki ne a fadar shugaban ƙasa, inda wannan biki ya samu halartar manya-manyan jami'ai na cikin gwamnatin CNSP da manya-manyan mutane na cikin ƙasar Nijar. An gudanar da wannan taron ne a fadar shugaban ƙasar Nijar da ke babban birnin Niamey. Taron an yi shi ne a ƙasashe uku wanda suke cikin ƙungiyar AES kuma a lokaci guda. A lokacin da ake gudanar da wannan taro a ƙasar Nijar, a lokacin nan aka ci gaba da gudanar da wannan taro a ƙasar Mali. Haka ma an ci gaba da gudanar da wannan taro a ƙasar Burkina Faso. Duk da cewa duk wanda yake cikin ƙungiyar ƙasashen AES ya san wa'innan ƙasashe sun zama ƙasa guda. Duk lokacin da za su yi wani abu a wata ƙasa, to tabbas za a yi wannan abun a waccan ƙasar. Wannan taro dai ya samu halartar manya-manyan mutane, kama daga ambasadar ambasadar, za a iya cewa jakadun ƙasashen waje, musamman jakadun ƙasashen Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar suna wajen da aka gudanar da wannan taro. Yanzu dai sai ku gyara zama domin mu saurari cikakken taken ƙasashen AES wanda aka ƙirƙira a tare da ku. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Kuma kar da ku manta ku gaya mana ra'ayinku akan wannan sabon take na ƙungiyar ƙasashen AES da aka ƙirƙira. A sha saurare lafiya.